Ga social media. Da yau za mu gabatar da shiri na kai tsaye tare da madugun da Kwankwasiyya kuma jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A gaban kai, Excellency, akwai kafafen labarai da suka haɗa da Dala FM wanda daga Rabi'u Kudu ya zo, Shehu Bala Kabara daga Arewa, Adamu Abubakar Gamo daga Radio Kano, Idris Muhammad Abu daga Express, Aisha Lawal Ɗan Gata daga Panorama, Umar Abdulkadir Datti daga Guarantee Radio, Sayyid Haruna Adamu Freedom, Abdullahi Kima kuma daga Shakala Radio, Yusuf S. Tukur Rahama Radio, Bashir Abubakar Shanka Freedom, Aliyu Sufyan daga Aminci Shafati Baka daga Fulawa, Kabiru Ishaku daga RTV. Excellency, a madadin dukkan wasu kafafen labarai gaba ɗaya, muna taya ka murna nasara da ka samu a kotun nan ta ƙoli. Kai tsaye za mu baka dama ka faɗa tutar godiya ga Allah nasarar da aka samu a wannan lokaci. Excellency, gare ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina so fara da godiya ga Allah da ya ba mu wannan nasara. Wannan nasara ba nasara ta ce a matsayina na Rabi'u Kwankwaso ba kawai. Nasara ce ta dukkanin al'ummar jihar Kano da mutanen Najeriya da ma masoyan wannan ƙasa tamu gabaki ɗaya. Kuma nasara ce ga ita kanta judiciary, wato ɓangaren shari'a kenan. Nasara ce ga ɓangaren gudanarwa, executive, da ma su kansu 'yan majalisar ƙasa da na jihohi da dimokuraɗiyya gabaki ɗaya. Abubuwa wanda suka faru a wannan jiha tamu ba abubuwa ne waɗanda suke na daɗi ba. Bana mantawa, tun shekara ta 2019 aka shigo da wannan tsari na a ci zaɓe a ƙwace zaɓe. Wannan ya same mu a jihar Kano, kowa ya sani, ba sai an yi dogon bayani ba. Amma dai alhamdulillahi, a wannan lokaci matasanmu da sauran al'umma da 'yan kishin ƙasa, musamman 'yan Kwankwasiyya, suka yi haƙuri bisa ga cewar bai kamata a yi wani abu wanda za a cutar da wani wajen dukiyarsa ko jininsa ko mutuncinsa ba. Haka muna kallo aka ƙwace wannan zaɓe tun daga wajen INEC, wanda a lokacin nan mun samu azzaluman ma'aikata a jihar Kano, da kuma jami'an tsaro su ma a lokacin nan sai da aka zaɓo waɗanda suke za su zo su yi zalunci, da waɗanda muke da su a nan zaunannu, wanda dama sun zo wannan jiha ne domin su cutar da al'umma. Haka muka bari muka yi musu Allah ya isa, kuma jama'a suka yi ta addu'o'i, wanda wannan da yawa waɗansu a ciki mu a tunaninmu bisa ga wannan addu'o'i wasu sun rasa rayukansu bisa ga addu'o'i na Allah ya saka, wasu sun rasa kujerunsu, wasu ma da yawa sun shiga gidan yari. Mu a tunaninmu saboda wannan la'anta da mutanen Kano suka yi, kuma kusan duk gabaki ɗayansu wanda muka sani aƙalla sun zubar da mutuncinsu, sun zubar da darajarsu. Wasu suna da na sani, amma waɗanda suke Allah ya ƙeƙasar da zuciyarsu bisa ga zalunci suna ganin har yanzu daidai suka yi. Wannan ta wuce, wannan lokaci ya zo na zaɓen da ya wuce shekara ta 2023. Kowa ya san irin gwagwarmaya aka yi a jihar nan, 'yan kishin ƙasa da duka 'yan Kwankwasiyyarmu da sauran al'umma masu son ci gaba da zaman lafiya a wannan jiha. Aka haɗu aka yi aiki ba dare ba rana wajen kamfen da abubuwan da muke ganin ya kamata a faɗe su wanda suke cikin wannan aƙida tamu, muka gaya mutane, kuma dama dai sun san tsarinmu. Jama'a suka fito duk da tunanin ba mu da kujera ko ɗaya a National Assembly. 'Yan kujerunmu jefi-jefi a cikin State Assembly, ba mu da kansiloli, ba mu da ciyamomi ko guda ɗaya a jihar Kano.
Ba mu da wani wanda aka ba wata kujera ko yake da wani muƙami. Waɗansu ma da yawa 'yan kasuwa ne da sauran masu hali, in ka je ko suka gan mu kau da kai suke yi, saboda suna ganin in an ci ma ƙwacewa za a yi, kuma su suna ganin ma kamar za a iya cin zaɓen. To alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, kuma abin da za mu ce da mutanen jihar Kano sai godiya. Aka zo zaɓen nan ba mu da INEC, ba mu da jami'an tsaro, ba mu da sauran mutane waɗanda za su ce a yi a yi, daga talakawan jihar Kano sai 'yan kishin ragowar kishin ƙasa, sai kuma Allah da yake bayan mu, domin Allah yana duba irin zuciyar jama'ar jihar Kano, yanda aka yi ayyuka a baya a matsayin gwamnatinmu ta Kwankwasiyya, kuma aka ga inda wa'anda muka yi musu aiki shekara ta 2015 suka samu darajarmu, suka shiga cikin riganmu, suka yi nasara a zaɓe. Kowa ya ɗauka za a ci gaba, muna gabas suka ke ci yamma. An ga irin abin da suka yi, musamman wannan shekara 4 da suka yi ta haramun. Wannan ya tada hankalin al'umma gabaki ɗaya. Wannan ya kawo nakasu, ya kawo ci baya a jihar Kano. Wannan ya kashe zuciyar mutane da yawa, wasu sun sani, wasu ba su sani ba. A wannan lokaci mafiya yawan mutane ba su san hagu ba, balantana su gane ina ne dama. Abubuwa da suke na ba daidai ba aka mai da su kamar su ne daidai, na daidai ɗin aka mai da su ba daidai ba. Kuna ganin irin abubuwan da aka yi a jihar Kano lokacin da na zama gwamna 1999, musamman lokacin da shari'a ta shigo. In an ce da ni a jihar Kano zan yi yawan ran da zan ga an tafi masallacin Idi ana sayar da gurin, ana kasuwa, ana rumfuna, ba yadda za a yi zuciyata ta yadda. In an zo an ce za a yi jami'a, an yi jami'an nan, wani zai zo ya rushe jami'a a kori yara sama da 2,000, ya ba kansa da 'yan uwansa fili a yi shopping mall a jami'a, ba zan yadda ba. Ba magana ake irin ta su polytechnic, ga gidan malamai, ga gidan wanda aka ba 'yan lele ko wanda aka sayarwa, su ma kaga inda kishi ba yadda za a shiga cikin irin wannan tsarin. Ba maganar badala muke da sauran abubuwa waɗanda suke ba. Da yawa mutane kowa ya shiru aka ƙyale aka ta yin wannan abubuwa. Duk da mu a kamfen ɗinmu muna cewa mun samu nasara za a gyara. An zo a jihar Kano yara ana ba su ƙwaya. Kafin in bar gwamnati shekara ta 2015, sai da na tabbatar duk wanda yake tare da mu da ma wanda ba sa tare da mu, wanda suke shaye-shaye an kama su, an kai su Kiru, sun samu sauƙi, mun sa su a ɓangarori da yawa na gwamnati, wasu kuma an koya musu sana'a an ba su. A sani na ba mu tafi mun bar wani mutum wanda za a ce wannan wani lalatacce ba ne a titin Kano, wanda suke lalacewa su ta yawa an ɗauki mataki a kansu ko kurkuku ko waɗansu abubuwa domin al'umma su amfana su samu walwala. Amma a cikin shekara 8 sai da garin nan ya zama duk wata mata tsoro take ta fito bayan magariba. An ce ma da rana ma ko da yamma tare su ake a ƙwace jakunkuna, tare su ake yi a ƙwace wayoyinsu, yara su tsallaka gidajen mutane su yi abubuwa marasa kyau. Wannan jiha ta zama ƙwacen filaye, ƙauyuka da garuruwa, daga ciki har da ta local government ɗin shine abin da ake yi. Ya zamanto mutane ba wani wanda zai ce a bari kar a bari. Mu da muka zo muna gyaran ma waɗansu gani suke yi mu ne muke yin ba daidai ba. Duk wannan abubuwa ne waɗanda muka samu kanmu a cikinsu. Ma'aikatan gwamnati sai abin da aka ba su a albashi, masu fansho, masu garatuti sai abin da hali ya yi. Mutane waɗanda suke 'yan kasuwa a duka kasuwannin nan mun gani da idonmu, tafi ƙofar rumfarka a kafa maka lamba, a je a sayar da ƙofar rumfarka in kai ba za ka saya ba. Kan sama ɗakin ɗinka a ce sai ka sayar ko sai ka ko ka saya ko a sayar. Dukkanin abubuwa ga su nan ɓangarori na ko'ina. Duk wani abin da za a zo na tsari, garin nan babu wuta, ba inda za ka je ka samu wutar lantarki a kan titi sai ɗan abin da ba a rasa ba.
Alhamdulillahi, ko ɗazu ina ta magana da waɗanda suke jawo wuta ta Fanshekara, amin ta Tiga, wacce za a zo da ita a ba cikin garin nan, a ba su Kwankwasiya da Bandirawo, amin da Amana, a ba sassa daban-daban waɗanda ake da su, wanda za a iya ba su domin inganta rayuwar al'umma. Kuna ganin duk abubuwan da muka fara tun kafin ma a zo yanke hukuncin nan, Allah ya taimake mu, gwamnatin da muke da ita ta gamsu, gwamna ya gamsu da cewar abu wannan layi shine na Kwankwasiya, shine ɓullewa. Kuna ganin auren zawarawa da aka yi, abin sha'awa. Kuna kallo yaranmu 1,001 wanda suka tafi ƙasashen duniya. Ko yau ɗin nan an kawo mu report ɗinsu, suna ta cin jarrabawarsu, kowanne sakamakonsa A, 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 A ke ta samu a jarrabawa. Kuna ganin yaranmu waɗanda muka tura su makarantu na kuɗi a wancan lokacin da nake gwamnati, tun da muka tafi ba a biya musu ba, yanzu gwamna ya biya musu kuɗinsu. Yanzu jira ake ma ya samu nutsuwa a zo a yi bikin ba su certificate ɗinsu daga wa'annan jami'o'i irin su Alkalam da irin su Bells University da su Crescent da sauransu. Dukkanin wannan za a zo a ba su certificate ɗinsu domin su ci gaba da harkokinsu. Dama dai mun ba makarantun haƙuri, sun ƙyale sun yi NYSC. To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah. Kuna ganin tsarin da muka fito da shi na yara masu karatun allo ɗin nan, musamman wanda ba su taɓa zuwa makarantar boko ba. Ni na ce zan ɗauki 100 a hirar da muka yi da ku a nan wancan lokaci. Gashi nan mun gyara, mun gama aiki gabaki ɗaya, za mu ɗauka, kuma in ce mun riga mun ɗauka. Amma yayin da za mu ɗauka ɗin nan muka ce su zo, yaro sama da 7,000 ne ya zo. Saboda haka a matsayina na mai ba gwamna shawara, amma wanda ba a biya, na gaya masa cewa ya kamata tunda akwai School for Islamic Studies guda 44 da muka yi, kuma duka muna da labarin gwamnati inda muka tsaya nan ta ba su, to yanzu gwamnati ta yadda za ta ɗauki yaro, ta ware makarantu huɗu, kuma kowanne wacce makaranta za a ɗauki yaro 300 bana, 300 baɗi, 300 wata baɗin. Saboda haka za a ɗauki yaro banan nan a cikin wa'annan dubban da suka zo 300 uku sau huɗu. Saboda haka 2,000, 1,200. In ka tara da nawa guda 100 ɗin wanda zan yi a nan gidan, 1,300 kenan. Wanda duka yanzu ana nan ana ta ci gaba da tsare-tsare, yanda muna sa ran Allah ya yarda nan da 'yan kwanaki kaɗan gwamna zai ƙaddamar da wa'annan yara. Kuma jama'ar jihar Kano da ma na Najeriya za su yi mamaki. Ni na sani irin wannan yara domin mun yi mu'amala da su da yawa. Yaron da ya haddace Alƙur'ani, yaron da zai rubuta maka Alƙur'ani, to ba ƙaramin mutum ba ne. Kuma muna sa ran Allah da wannan ƙwaƙwalwar tasa za ta zama kamar kwamfuta. Karatun da muka yi mu a lokacinmu na firamare shekara 7, daga baya aka mai da shi shekara 6, a shekara 1 za su yi. Za su yi junior shekara 1 sakandare, za su yi kuma senior shekara 1. Kuma wannan tsari ba wai kawai za su je su yi karatu ne na Arabiya a ba su certificate ba. Yayin da suka gama sun yi sakandare, mutum yana so ma sai shiga siyasa, ya zama kansila, kai har ya zama shugaban ƙasa a wannan ƙasa. Kaga an buɗa masa wata taga wacce take ta musamman, wacce take zai gane, kuma zai iya Turanci kamar inda ya iya Larabci ko ma fiye da haka. Kuma ba kawai za ka je ka yi karatu na Arabiya ba ne, za su ɗauki UNBAS wanda yake ya haɗa da irin wannan harkar karatu na Arabiya ko na addini. Sannan kuma za su yi sciences da arts kamar yadda ake a kowace sakandare. Burinmu shine Allah dan Allah ya ba mu yawan rai sai mun ga profesoshi a cikinsu. Kamar inda wa'annan yaran muka tura su ƙasashen waje, muka samo su, suka dawo suka zama mana abin alfahari. Kuma babban abin sha'awa shine mun yi tunani saboda mun ga yara wanda suke da sun yi 'yan abubuwansu na Islamiyya, suna da ɗan bokonsu a cikin waɗanda suka zo. To muka yi niyya mu je mu samo musu guri a Egypt. To na je, an samu ɗan saɓani lokacin da na je, shi wanda za mu gani Sheikh Al-Azhar baya kusa. Na yi kimanin mako ɗaya ban iya ganinsa ba saboda waɗansu 'yan lalurai daga ɓangaren su. Amma alhamdulillahi yanzu sun ba da lokaci, Za a je za a gansu, za mu sake ɗiban waɗansu daga cikin wa'annan ɗin su ma a tura su cikin gaggawa su je su yo karatu, tunda za su iya yin karatun da ake yi a can a halin yanzu. Abubuwa ga su nan, alhamdulillahi, gwamnati tana ta yin ƙoƙari na harkar ilimin ta kowace ɓangare, tun daga firamare har sakandare. Ina sane da cewa ana ta gyara wannan Governors College, wacce makaranta ce wacce muka yi ta da manufa ware ta kamar yadda muka ware, a koyar mata da abubuwa, a koya wa yara, a zaɓo yara masu ƙwari, masu na ce ƙwari na maganar waɗanda suke masu ƙoƙari sosai, a zaunar da su tun daga safe har ƙarfe 4. Kuma dama akwai tsarin ba su abinci a makarantar, haka muke ta ba su abinci. A ƙarshe kun san duk abin da ya faru, kamar wannan makaranta duk an kashe ta, aka je aka raba ta, aka yi wata sunan wata makarantar, aka yi abubuwa. Yanzu gwamna ya yarda yana nan ana ta gyara a kanta da sauran gurare wanda ake ta gyarawa. Burinmu shine a Kwankwasiyya, ba tare da damuwa wa yake gwamna ba ko wa yake kansila ko wa yake chairman. Saiti ne na a gyara ƙasa. Burinmu jihar Kano ɗin nan mu fita daga ciki. Kowa san halin da ake ciki yanzu na tsaro, kowa ya san halin da ake ciki na tattalin arzikin ƙasa, kowa ya san yanzu halin da muka samu kanmu a ƙasar nan. Mu muna ganin in Allah ya yarda muna da dama da za mu iya canja akala daga halin da ake ciki yanzu, aƙalla mu a wannan jiha, domin ita ce dai tamu wacce ake da gwamnati wacce za ka ce ta ɗan Kwankwasiyya. Muna so mu ba da samfur mutane su gani, al'umma su gani, a cikin babu a yi abin da yake mutane za su yi mamaki ko za su daɗa fahimtar tsarinmu. Kuma wannan aiki da muka yi na baya, kowa ya san Rabi'u Kwankwaso bai ci bashin ko kwabo ba daga wani kamfani ko wani banki ko wani guri. Yanzu ga wannan gwamnati ta zo, kuna jin basussukan da aka ci a baya. Amma cikin yardar Allah da kyakkyawan niyya aka shigo da kyakkyawan aiki. Kuna ganin abubuwan da aka yi a jihar Kano a ɗan tsakanin nan, a saninmu gabaki ɗayanmu, gwamna har yanzu bai je ya ci wani bashi daga wani banki ko daga waɗansu gurare. Wannan shine daraja da muke da ita a cikin wannan tafiya tamu. Allah ya albarkace ta, domin Allah yana duba zuciyarmu kuma Allah yana duba aikinmu. Kuma na tabbata cikin yardar Allah wannan shekaru da gwamnatin nan za ta yi a wannan zaɓe na farko da ma na gaba da wanda za a zo a yi, in Allah ya yarda jama'a za su ga canji ba kaɗan ba a wannan jiha tamu. Kuma na tabbata gwamnoni daga wasu guraren ma za su ci gaba da zuwa suna neman samfur. Domin akwai wanda ya gaya min cewar a cikinsu gwamnoni ya yi niyyar zai tara, zai kai yara 50 ƙasar waje, ya rasa yadda zai yi da canja kuɗi, kuɗi sun yi, naira ta yi ta karye. Amma da ya ce an ce za a kai 1,000, kuma ya ga tafiyar har na rabon daloli, ya gani a cikin jirgin sama. Saboda haka ya tabbata abin gaske ne. Yanzu sun rasa ma me za su yi da wannan guda 50 ɗin. Duk irin wannan abubuwa ne waɗanda suke muke godiya ga Allah. A nan nake daɗa jinjina wa mutanen Kano, jinjina musu tun lokacin zaɓe, jinjina musu tun da muka shiga wannan harka ta kotu. Mutane an yi addu'o'i a jihar Kano, da maƙiya da masoya duk sun faɗa, an yi addu'a, an yi addu'a akan Allah ya tabbatar da alherin da yake cikin wannan zaɓe namu na jihar Kano. Kuma Allah ya tabbatar da shi, Abba K Yusuf ya sami nasara, kuma in Allah ya yarda zai gama term ɗinsa, kuma in Allah ya yarda ya ma yi abubuwa da yawa sakan term da sauransu. Wannan jinjina tana da yawa, musamman ganin yadda waɗansu da yawa wanda muka samu labari wasu ma sun rasa ransu, rayukansu. Waɗansu da yawa sun samu lalura rashin lafiya, musamman masu hawan jini. Wani da aka zo ana masa waya aka haɗa ni da shi muka gaisa, shi yawo yake da maganin hawan jini, yawo yake da maganin bugun zuciya da sauran irin waɗannan abubuwa. Dukkaninsu abubuwa ne waɗanda suke nuna irin mutane, yadda mutane suka damu. Domin duk wanda ya sani ya san kamar bambanci ne tsakanin duhu da haske. Jin daɗinmu shine mutane sun gamsu, musamman matasa Sun yarda da dukkanin abubuwan nan don su ake. Ina gode wa matasa da sauran al'umma, musamman wanda suka je taron gwamna. Tun ƙarfe 8 ya baro Kaduna, amma kafin ya zo ya gama tsakar dare ta yi a jihar Kano. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma aka yi lafiya, matasa suka fito, aka yi taro lafiya, aka gama lafiya. Ba mu ji wani cewa wani ya buge wani ko ana faɗa da wani ko wani ya tafi kaza ko an kashe wani. Wannan babban abin alheri. Da za a ba da yanke hukunci, mutane irin tanajin da suka yi na irin ta'adi ta'asa da za a yi a jihar Kano, yadda suka ɗauko motoci da makamai aka shigo da su Kano da niyyar wa'anda za a sara ya shirya aka kashe-kashe a Kano su ne da gwamnatin tarayya. Wasu ma faɗa suke a rediyo ko a waɗansu gurare yadda yake za a kama Rabi'u, za a kama su wane ne da sauransu. Duka irin wannan abubuwa ne waɗanda suke duka darasi ne. Shi cewar shi ma in an ƙwace domin yanzu kotu ta yanke hukunci, duniya ta samu lafiya, an sa ƙwarya a gurbinta, Kano ta zauna lafiya. Duk wanda ya ga taron nan na zuwa gwamna Kano, ko su maƙiyan sai dai su ce aljanu ne, wanda aljanu ke aiki a jihar Kano. Wannan matasan namu su ne kuma suka zama aljanu, domin babu amsa, ba wani abin da za su iya faɗa. Duka irin wannan abubuwa waɗanda kullum muke gaya musamman matasanmu masu tasowa, duk abin da za ka yi, ka yi alheri. Kar ka zama gwamna ko ka zama wani babba ka ce tsakaninka da mutane sai dai ka ɗauko makamai a sare su, ko a ƙona gidajen mutane, ko ka ba yaran mutane ƙwaya su sha, ko ka sa su su tafi su je su yi abubuwa waɗanda suke marasa kyau. Duk wannan darasi ne. Yau gashi Allah ya taimake mu, jihar Kano ta zauna lafiya. Mu da muke shugabancin wannan tafiya tamu mun samu kwanciyar hankali, kuma na tabbata duk wanda yake ƙin al'ummar jihar Kano, waɗanda suke tutiyar da sai sun je asibitin Hasiya Bayero sun kori mutane, sun ɗaura dawaki da sauransu, ko sun ƙone Hasiya Bayero, sun kori marasa lafiya da sauransu. Duk wannan abubuwa na tabbata da yawa daga cikinsu masu ɗan ragowar imani suna da na sani, kuma darasi ne a gurinsu, darasi a gurinmu gabaki ɗaya.
Cikin bayanan da ka yi, babban magana ita ce maganar kuɗi. Ka ce a matsayin mai ba da ba gwamnati shawara. Ka yi maganar jami'a, ka yi maganar yara da za a ɗauka a kai makaranta musamman na sakandare. Makarantun firamare suna cikin wani hali na ƙaƙa. Wace irin shawara ka ba gwamna?
To, na tabbata shi kansa gwamna da shawarwarinsa, amma kamar yadda kowa ya sani, kowa yana da dama ya ba da shawara. Kuma na ji ma yana cewa zai yi suggestion boxes ɗin nan da muka yi wancan lokaci. Kowa ma ya je ya rubuta ya takarda, ba ni ne kaɗai ko wanda gwamna ya announce shawara kan musamman irin wannan wata 7 ɗin da aka yi shi a cikin tashin hankali, a cikin propaganda, a cikin wato rigingimu. Ai dan Allah ya sa ma tsarin namu na gwagwarmaya ne, amma waɗanda ma ba su da rigima, in ka je jihohi mafiya yawansu ba su ma daɗe da yin kwamishinoni ba. Mafiya yawansu babu wani abin da za ka je ka nuna ka ce ga wannan abin da suka yi a cikin wannan lokacin. Jihohi da yawa a haka ake tafiya. Amma mu yanzu ka so mu ƙirga, Allah kaɗai san abin da za ka ƙirga, domin sai dai ka faɗi abin da kai za ka iya faɗa. Na tabbata magana ce ta lokaci, makarantun da muke da su na firamare da waɗanda muke da su na sakandare da manya-manyan makarantunmu duka yanzu an samu kwanciyar hankali. Na tabbata da kwamishinoni da dukkanin wanda ya kamata za a tsaya a jajirce a gyara. Burinmu Allah da nan kamar inda muka yi wancan lokaci, shekara 2, shekara 3, sai ana neman ina yara waɗanda suke shekarun makarantarsu ya kawo, ina yara wanda yake daga firamare. Ko ɗazu mun yi magana ga kwamishina nan Tajo, lokacin muna kwamishina, ina min kwamishina. Sai da aka zo duk wanda ya cancanta ya tafi firamare ya tafi, duk wanda ya cancanta ya tafi sakandare ya tafi. Yawo ake kuma muna nema ina mai qualification na university, a zo a kai su. Waɗansu ma motoci muke kwasan su. Shi wannan gwamnan da yake ya zama maƙiyin al'umma, shi ne chairman na Na admission drive, su suke ɗiba su kai jami'o'i, a tura su a buses, a yi waye, a yi waye. Yara yanzu sun zama manyan mutane. Kuma abin da mutane ba su gane ba shine, shi alheri ba abin da yake banda haifar da alheri. Haka sharri, ba yadda za ka yi ka sharri, ka zo ka sassari mutane, ka je ka yi waye, sai ka ce a'a, kuma wannan kai ya zama maka alheri. Ai ba zai zama alheri ba. Saboda haka na san magana ce ta lokaci, gwamnati za ta yi concentrating a gyara makarantu da yawa. Azuzuwan daga sama ma na shiga jirgin sama ina gani, wani gurin bulo ɗaya ne na aji biyu, wani gurin bulo biyu ne aji huɗu kenan. Bayan kuma aƙalla ta shekara 6 mu yara sun kai shida, aji shida. Duk wannan abubuwa ne wanda za a zo, amma maganar lokaci ne. Kuma na tabbata za a duba irin su CRC ɗin nan, yadda aka yi, yadda za a zo a gyaggyara, a himmata a kawo Kano a matsayin da ya kamata ta. Burinmu shine wannan jiha ta zama kamar wato samfur ce wanda gwamnoni a arewacin Najeriya. Ai yara yanzu ba su da halin da za su kai wannan. To ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi, ka je ka saka ɗanka a makarantar da tafi kusa da kai. In Allah ya yarda kuma aka samu yawan rai, zai iya zama babban alheri a gare mu gabaki ɗaya.
Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bayan jin mai faruwa jami'ar Kano, an ji mai girma gwamna ya ci ƙofa.
To gaskiya na ji daɗi, duk da dai ban ji ba dai, amma na wannan maganar aƙidar nan da nake gaya muku ko jama'a, abin ya shiga jikinmu wanda mu haka muke ganin shine. Mutane da yawa suna ganin ba daidai ba ne. Ka gani ba malami ba ne, amma wannan addinin nawa da gaske nake. Akan ka je ka ce za ka gina masallacin idi a lokaci na babu ai gashi kullum a cikin yaƙin floti ko ga wannan abu kaza, shikenan sai a shigo. Kuma shine muke cikin wannan matsala. Shine kake ganin wa'annan yaran da su suna ganin irin abin da muke gani, kake ganin in sun shiga abin kamar za su sa rayuwarsu akan layi a taka. Saboda haka za a iya yi, zai iya kwamiti, amma dai ni abin da na sani shine ƙwarya ta fi ƙwarya. Wannan tsarin namu, abin da muke yi tun kafin ma mu yadda mutane za su karɓe mu, muka tsaya a kansa. Da yawa waɗansu abubuwa lokacin 1999 sai ya ce ai Kwankwaso ai baya ganin girman manya, baya ganin wane ne. Ba ban da bana ganin girman sa ba wanda nake zagi. Ka taɓa jin na ce zagi wani babba? Ka taɓa ganin na ci mutuncin wani abu? Abin da muke yi shine za a yi a ci gaba. Wani ya yi daidai da duka yara, ya yi daidai da manya. Wani abin manya za su ga cewar ai an ɗan buge musu wata bishiya da suka sa ko inda suke zaune. Maganin abin shine a taka mata birki, a zauna lafiya. Don ɗaya mun ɗauke ta a ƙarfi da sauran wurare, kowanne inda an shigo za a tsaya a gurin. Mun yi gate, za a sa mata irin scanners ɗin nan, kar mutane lokacin da yake Boko Haram yana da ƙarfi, da kar mutane su shigo su yi ta'adi su cutar da jama'a a cikin gari. Kuma muna da sane a lokacin nan masu shigowa da bindigogi a al'umma. Amma ba mu samu. To a gaskiya wannan jawabi da na yi na sa 'yan rahohi raha kenan, na shigar da abubuwa kashi biyu. Akwai maganar time, akwai kuma maganar siyasa a ciki, tunda a lokacin nan har yanzu ma dai ita ake yi. Duk abin da za ka yi ka tsara da kyau na ka yi abin da yake ba zai cutar da kai ba, ba zai cutar da al'umma ba. Da yawa mutane in kai magana da su a rediyo ma ina ji masu turanci sai su ce politics is a dirty game. Kullum mu ko muna cewa politics has never been a dirty game. Inda dirty game ne, 1992 ga alheri. Ɗazun nan wani babban mutum ya zo, kuma kamar kun yi kama dan shi ma yana da gemu irin ka. Yake cewa da ayin aka faɗi sunan Rabi'u Kwankwaso, wato ransa ɓaci yake. A hankali a hankali yanzu ya gane cewar mu ne muke da gaskiya. Duka wa'annan abubuwa ne wa'anda suke wato na darasi. Abubuwan interview irin wannan ana yin ta ne domin yawanci mutane kowa ya ji kuma kowa ya ɗauki darasin da ya kamata, musamman mutane waɗanda suke matasa masu tasowa masu harkar siyasar siyasa ko kuma shugabanci kowanne. Duk abin da za ka yi ka sa alheri a zuci.
Waɗansu da yawa gani suke wa'annan yaran wani magani ake ba su ko wani ruwa suke sha ko wani abu. Ɗan adam iya in ka samu, kai in ka samu zai samu. Ka yadda Rabi'u Kwankwason nan na zama kaza, kai kana da dama, ka za ka samu sukuni. Kai ma mutum ne ko? Kai kana neman shugaban ƙasa ne? Ba ni nake nema ba? Da ni da waɗansu kuma wani a kai. Amma za ka yi awo ke Rabi'u Kwankwaso in ya samu ni me zan samu? In wancan ya samu ni me zan samu? Mai hankali. Kuma haka ake a kowace ƙasa, a kowane musamman ƙasashen da dimokuraɗiyya ce nisa. 'Yan jari hujja abin da suke shine ya za su tauna ƙashin talaka, ya za su daɗa tsotse shi ya tafi da ƙasusuwansa a ƙirji ana ƙirgawa, su kuma shikenan suna ta girma suna shan maganin cholesterol. Duk wannan abubuwa ne waɗanda ake aiki ake yi su a waje. Amma nan tunda har yanzu ana fama da talauci musamman waɗansu guraren Kano, mu alhamdulillah. Tunda mun ji mu za a zo da kuɗi da atamfa da magi da taliya. Ata ta ce a'a ita dai a ƙyale ta. Wasu su karɓa kuma su ƙi zaɓen nasu. Kaga an ci gaba ta wannan hanyar muka samu nasara. Kuma wannan kaga ta ba mu ƙarfin gwiwa cewar tara wannan kuɗin ba alheri ba ne. Na farko tukune za ka je ka ɗebo su sai ka bar sawu. Daga cikin abubuwan da muka wannan yana ɗaya daga cikin ƙiru, tana ɗaya daga cikin abubuwan da. Akwai abubuwa da yawa. Akwai kwamiti da muka yi a wancan lokaci. Yanzu gwamna ma ya kafa wannan kwamiti ƙarƙashin wani brigadier Mai Adwa, wanda sun fara aiki a ƙarƙashin ƙasa amma yanzu za su fito. In ba shan ƙwaya kake yi ko sayarwa ba, ba za ka san suna nan ba. Domin mun yi cewar duk wanda yake cikin wannan abu aiki ne ba ƙarami ba. Da yawa daga cikin su ba 'yan jihar nan ba. Kuma mun fi yarda da sakamako da surutu. Ana aiki, an yi aiki duk da gargadar da muka yi aka keto, amma an yi aiki ba kaɗan ba akan masu sai da ƙwaya da masu shan ƙwaya da kuma waɗanda suke yin wasu abubuwa ma wanda suka shafi ƙwayar a cikin gida da waje. Na tabbata yanzu gwamnati za ta samu nutsuwa, abin da kake gani ma yanzu jefi jefi da shi, Allah da sai ka nemi shi ka rasa. Muna kira ga duk wani wanda suke ƙara ma wani guri kafin dama su gidansu ka kai ƙara. Saboda haka da yawa ana nan ana cutar jama'a. Duk wannan dole za a ɗauki mataki a kansu domin a tabbatar da cewar al'umma sun samu sauƙi.
Yaran bayan wannan gwamnati ta gaba kanka lokacin da sun daina
To, akwai wanda suka yi mun tambaya, ina jin kun ji labari. Na gaya masa ce ni ba a zauna da ni an yi wata shawara ta me za a yi ko za ka shiga jam'iyya ko ba za ka shiga jam'iyya ba. Amma abin da na sani shine mu fa ƙofar mu a buɗe take. Kai ma in za ka tashi nan kana da abin da za ka gaya mun bayan sun tafi ka saurara sai mu yi magana da kai. Mu ƙofar mu a buɗe take, siyasa muke ko? Mu mu nemi waɗansu su shigo, waɗansu ma su nemi mu shigo, amma fa yanzu kowa da hankalinsa da wayansa. In ka gaya min abin da yake daidai wanda zai taimaka mana, zai taimake ka, ba hasada muke maka ba, zai taimaki al'umma, babu matsala. Ko da wane ne za mu zauna, ko da wane ne za mu yi magana. Amma dai darajar mu da gogewar mu a cikin wannan tsari, ko da ba mu yi wa kowa wayo ba, babu wanda zai mana wayo. Kullum a haka muke tafiya.
Akwai batu da aka yi na cewa bayan wannan yanke hukunci, ko kuma ce a yanke hukuncin akwai batu da aka yi na cewa yana neman a waɗansu tawaga ta farko da da kuma shi kansa na cewa akwai haɗakar jam'iyya da za ku yi ganin cewa a zaɓen shekara ta 2027. Ya gaskiya wannan lamari yake, kuma waɗanda suka ake cewa ai APC na son
Sai ka ji duka zancen, kowa yana abin nan. Wannan mu abin da muke yi a kai shine gode wa Allah. APC nan da ake magana, ba a ce ni ina nema in shiga APC ba. APC ne ma a zancen ake cewa tana neman shiga. Amma kaga ai mu ne muka kafa APC. Mu ne gwamnoni biyar a lokacin da muka shiga cikinta. Mu ne a nan Kano Muka fitar da ƙuri'ar da take ba a taɓa fitar da ƙuri'a a wata jiha ba a tarihin Najeriya, kusan miliyan 2 muka ba shugaban ƙasa. Amma wannan mutanen ana gamawa suka tafi suka je suka toshe ƙofa a Abuja. Kar in ji, ina jin farkon shekara dai na shiga Bida, amma tun daga lokacin nan ban sake shiga ba. Kuma ba wai laifin wa'ancan ba ne, wa'annan mutanen ne dai suke so duk yadda za a yi kada in je in ga shugaban ƙasa, kar in magana da wani, domin sun san in ga gaskiya ƙarya ba inda za ta. Mu ba sauri muke ba harkar rayuwa, harkar siyasa. Haka muka haƙura shekara 3 da rabi. Nan ɗin ma sun zo sun toshe, an tare kwanar Ɗangora da makamai, in ya isa ya zo nan. An magana da police, an magana da SSS, an magana da kowa, har takardu an rubuta min kansu. Amma ni ne sanata nake representing wannan cikin birni da kewaye. To wannan ma da aka zo, abin da suka tsara kenan, cewar kada mu shiga can. Haka ne, eh to, a ci daɗi lafiya. Amma muka zo muka kafa jam'iyya ɗan lokaci ƙanƙani, kamar yadda APC take, PDP da ma wannan gidanmu ne ai ko? Amma ta ƙarfi, kuna ganin maganar zonal chairman ɗin nan, ita ce aka ta rigima. Sau uku delegate suna zuwa Kaduna ana ƙin zaɓe, dole sai an ƙwace. Sau uku. Gwamnan lokacin yana biya, zai biya duk delegates su tafi su Kaduna. Amma dai akan mu samu zonal vice chairman, mu da muke cikin siyasa mun san kamar zuwan suna ne, jiha ce da national, a nan aiki yake. Amma ni ban kai darajar da zan samu zonal chairman ba. A gabana za su dinga mun je in sami wata buka shiga. Ai kaga da Allah ya duba zuciya, wannan jama'iyyar ƙarshen ƙarshe ma muka ɗauko ta. Muka zo, ka duba abin da ta yi a Kano. Ka duba abin da ya zo, su gwamnati a lokacin fushi suke. Wanda ya fara gaya ma ana fushi, na ce, "Ah, to yanzu Atiku ya ce za shi Bila, inda ake siyasa za a hana shi ne?" A ce za a iya zo a saurare shi ko? Ni ma ya zo gidana ya ce zai zo, kamar ɗan ni ɗin nan ya ce zai zo gidana. To matsala. Ya zo, amma wannan ma laifi. Haka aka yi ta propaganda da nufin cewar wannan gwamnatin ma sai an je an hana ni zuwa. Ni fa ban ce zan je ba. Amma saboda ƙiyayya, saboda ganin in na je kamar zan tsinci wani abu. Kuma ni na sani ko lokacin da ake maganar Rabi'u za ka yi minista, Rabi'u za ka yi kaza, za ka yi kaza. Ko shi shugaban ƙasa na gaya masa zan yi ne saboda ci ba. Minista of Defense. Yanzu na ce zan tafi minista of ina zan yi? Kuma me zan samu? Kuɗi ba sa cikin matsalar Rabi'u Kwankwaso ko siyasarsa. Yayin da aka tara ku 'yan jaridar nan ma kuka yi wasa sai kun kawo wani abu. Saboda za ku ga cewar aikin da ake ɗin 'yancin ku za a nemo. Ba wai lalle ku kawo mun ba, amma kuka je inda ake jefa ƙuri'a kuka ba wani 2,000 na laifi. Ai kun kawo mun kuɗi. In na zo na tara kuɗin, na zo gurin da zan ajiye ma da yanzu ana nana shawagi a gurin. Ya zama laifi.
Your Excellency, siyasar jihar Kano ba ta taɓa yiwu ba a ƙasa. Sai ake yi tsakanin
To, kaga, ina zaton shi wanda kai maganarsa dai kawai za a ce sun masa abin da ya fiye da abin da ne masa. In ka duba tarihi tun da muka taso, duk wani abin da zai rubuta yayi na siyasa, in ba wannan ciyaman ɗin na fati ba, ina da alaƙa da ni. Kuma je ka yi ne. Ba faskare ne sai ka yi ko kai gwanin tawa jarraba ka yi fasin ba. Sai wannan ciyaman ɗin. Shi kuma ciyaman ɗin fandisho ne ya hau kan fandishon na baya. Saboda haka yana da alaƙa. Kuma inda suka ɗauko rigimar, ni na sani magana ce ta lokaci. Lokaci ne kawai. Kuma na san ba kai ba. Duk tsarin da ka tsara da ka taka sai so kake ka karya. An kai kan Kwankwasiya ma a sama, kuma sai da ne ta bayani a gabansu. Gwamnati shekara 8, duk abin da ne na alheri ana nema a canza tarihi. Yanzu ku je ku sa stamfin Kwankwasiya. Abin da muka yi kenan.
Kuɗi aka ci har miliyan ko 300 ne an bayar, ana ta yawo duk birni da ƙauye ana ce Kwankwasiya. Kaga ya share tarihi ke na ƙarshe shine abin ƙarshe. Haka aka yi ta yi. Amma ni na sani lokaci ne mun graph zai rinka sakkowa, zai rinka sakkowa bayan shekara ɗaya, bayan shekara.